Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Babu masana'antar fim a duniya da ta kai Kannywood tsafta, in ji Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Wata magana da Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya faɗa a wajen karatunsa na lacca da yake yi kan yadda iyaye za su ba wa 'ya'yansu tarbiyya, ta ɗauki hankula jin cewa da ya babu wata masana'antar shirya fina-finai da ta kai Kannywood tsafta a yanzu. Wannan magana ta ɗauki hankula duba da irin kallon da ake wa 'yan fim ɗin na wasu mutane a shararai, wanda abu ne mai wahala ka ji wani ya fito yana goyon bayan su. Amma sai aka ji wannan lafazi daga bakin wannan babban shehin malami. Amma sai dai shi ma malamin ya yi togaciya inda ya ce ba fa yana goyon bayan su ba ne. Amma a cewa 'yan fim ɗin Hausa suna da tsafta tunda har yanzu ba su yadda taɓa jikin mace daidai ba ne, kamar yadda Indiya da sauran suke yi. Inda ya ƙara da cewa sai dai yanzu sun bara ƙofa ana fassara Indiya da Hausa, har abin ya zama ba wani abu ne don wani yaron gumin mace a fim ɗin Indiyan Hausa, kuma ana kalla a gidajen Hausawa tare da iyaye har da surukai. Kana ya ɗora da lakcarsa kan matakan ba da tarbiyya.
Rediyo ma in ka zo gida za ga ta baban gidan ce kawai, shi mai gidan. Duk da akwai gidajen da suna ɗan sakaci, za ga an ɗan saka su Fela, su Haruna Uji, in haka irin 'yan takarda takarda ne, 'yan boko boko ne, zaka ji an ɗan saka su MC Hammer, su Snoop Dogg, su Michael Jackson a irin wancan kiɗan na zamani. Su uwa kuma in uban ya fita kasuwa a ɗan kunna dai Barmani Coge haka ko Uwaliya Mai Amada. In akwai masu ɗan son adabi adabi haka dai ka ji an ɗan saka Shata, shi ma ba ko ina ba. Ko? Amma za ka ga duk gidan da ba su damu da wannan abun ba kuma za ka gansu suna yawan jin wa'azi. Ko talabijin ɗin, ina tunawa lokacin malaminmu muna junior secondary, Allah ya ƙara masa lafiya, malamin turanci ne, ya iya turanci. Na san ko bature dole ya sallama wa malamin nan. Lokacin da yana koya mana essay writing, to topic ɗin da ya fara koya mana, "My favorite program on television." To sai tunda dama ka'ida malamin shi zai fara rubuta nasa, ya gaya maka yadda ake magana, sai sa mana "My favorite program is Zance Mafi Daɗi." A ciki ni ban taɓa sanin wani shiri, tunda mu gidanmu ba talabijin, mu ba gidan 'yan gayu ba ne. A ciki na san me Zance Mafi Daɗi. Shi wai gaba ɗaya a ra'ayinsa ba fim, ba shirin da yake kallo a talabijin irin wannan Zance Mafi Daɗin. Kuma malamai ake kawowa suke karantarwa, suke ba da tarbiyya. In ka shiga gidan rediyo Kano, mu da muke nan Kano, za ka ga su Malam Sani, Ustaz Sani Sha'aibu, su Malam kaza, duk ko wajen mai shayi ne in ka zo ka tarar da sai ga an kunna Yaƙin Tabuka, tarihin yaƙin Tabuka, kaga an cika wurin, an kunna wani Mai Ɓarota, duk dai alama ce ta cewa an ɗan fi karkata zuwa ga wurin addini. To amma yanzu abin da zai baka mamaki, za ka zo ka tarar da uban da 'ya'yan da uwar da maƙwabtan an kunna wani fim mudablaj, irin dubbed film ɗin da ake dubbing, wanda Indiya ce amma ta Hausa. Har yanzu, har mu faɗi wata magana la'alla ta zama baƙuwa a wajen a gabanku, har yanzu gabaki ɗaya industries da suke films ba mai tsafta irin na Hausa, Kannywood. Domin su ne har yanzu a wajensu ba ƙaramin kuskure ba ne namiji ya taɓa mace. Wannan ba wai ina goya musu baya ba ne. To amma ta hanyar Kannywood ɗin kuma an shigo da a fassara fim ɗin Indiya zuwa Hausa. Saboda haka yanzu idan aka namiji ya taɓa mace ba wani abin mamaki ba ne a gaban uwa da uba da a gaban surukai ma. Sai ma ka je gaida surukanka ka ga ana wannan fim ɗin, ya rungume ta kuma shikenan, sai me kuma, wannan abu mai sauƙi. To kaga yanzu an samu cakuɗuwar wuraren ɗaukar tarbiyya. Yanzu sai kaga abu ya faru, sai ka ji ana cewa, "Eh, kin ga kamar yadda aka yi a fim ɗin kaza." Ta a gurguje, na ci awa 1 ko? Ya kamata a ce na yi landing gaskiya. Lacca ba na so ta wuce awa 1, amma bari in taƙaita. Yanzu sai abu na biyar. Wa'yan abubuwa ne suka janyo lalacewar wannan tarbiyyar? Kuma a daidai ina uwa ta taka rawa? To abu na farko gaskiya, sakacin iyaye mata wajen riƙo da ɓangaren da Allah ya ba su na tarbiyya. Da yawa yanzu in ka zaunar da iyaye mata Ka ce su gaya maka ayyukansu na tarbiyya, kuma su gaya maka irin shirin da suka yi wa aikin, sai ka sha mamaki. Imamu Shafi'i sanda aka haife shi, mahaifinsa watansa 2 da rasuwa, ma'ana cikinsa wata 7 mahaifin ya rasu. To amma sun tafi neman abinci, ya ɗau matarsa sun tafi Gaza, Gaza ta Filistin, inda ake cewa zirin Gaza. A nan Allah ya ɗauransa. Da uwar ta haifi Shafi'i, ba ta da dangin iya ba na baba a wurin, amma sai ta ji tausayin rayuwar yaron, ta ce yanzu idan na ce zan bar garin nan Gaza in tafi Maka, tunda nan ne garinsu, zaman raƙumi ma kaɗai ya ishi yaron nan, wataƙila lafiyarsa za ta iya yin tasiri. Bari in zauna in haƙura sai an shekara 2 sai na tafi. Ba maganan ta yi aure ne a gabanta ba, an maganan ya za a yi yaron ya rayu. Na ɗaya dai kun ga ta fahimci haɗarin da zai iya bijirowa yaron in ta dakata rayuwarta, kuma na biyu ta shirya wa ta sadaukar da rayuwarta dan ɗan ya tashi ya rayu. Hisham ibn Ammar, Allah ya ji kansa rahama, Albasari, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Bukhari ne, shi kuma almajirin Imam Malik ne. Da mahaifinsa ya rasu ya ban masa gida, gida ya ban masa guda ɗaya. Tun yana ɗan ƙarami uwar ta tasa shi a gaba sai da ya haddace Ƙur'ani bai fi shekara 8 ba. Sannan sai ce ta tunanin to yaron nan kamata ya a kai shi Madina ya je ya karatu a wajen Malik, su kuma ga su a Basra, ya za a yi? Ta buga, ta buga, ta buga, sai ta sa gidan nan a kasuwa, sai ta siyar da gidan. Ta ɗau yaron ta ƙulle masa kuɗin, ta zo kan hanya ta nemi fatake, ta ce dan Allah ku kai shi wajen Malik dan ya yi karatu. Aka kai shi wajen Malik ma Malik ya ga ya masa ƙanƙanta, ya kore shi, shi kuma bai gane ma'anar kora ba, ya koma can gefe ya zauna. Malik ya sa aka yi bulala 10 aka fita da shi. Ƙarshe ya zo yana kuka, Malik ya ce masa kai ba an kore ka ka dawo ba? Ya ce to ai kaji kaji halina, amma ka zalunce ni, ka min shi bulala 10. Sai Malik ya ji tausayin sa, ya ce to kowane hadisi ɗaya in zaka siyan min da shi bulala ɗaya. Ya ce to ya yadda, aka ba shi hadisi 10. Ya ce to da Allah a ƙara masa wata bulala 10, a ƙara masa hadisai 10. Malik ya ce a to wannan zaka yi karatu, ka dawo ka ci gaba da karatu. Kaga uwar ta san meye a gabanta. Sai gashi yau Hisham ibn Ammar har muwadda ce da shi daga Malik. Zaka ji an ce muwadda ruwayar Hisham an Malik, kuma yana cikin ƙurra'u masu ruwaya mutum 20. Shine yake ruwaya daga wajen Abdullahi ibn Amir Ash-Shami. Wa amma Dimashq Sham dar ibn Amir fatilka bi Abdullahi tabat muhallala Hisham, shine ibn Ammar. Hisham, ruwayar Hisham. Gashi kuma Imam al-Bukhari yayi ruwaya a wajensa cikin Kitabul Ashriba, babu man istahalla al-khamra wa yusammihi bighairi ismihi, ta'liq al-Muslim yayi ruwaya a wajensa, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Ya zama malamin duniya, amma me sababi? Mahaifiyarsa. Ibn Hajar al-Asqalani, mahaifiyarsa ta yi rauni na girma da ba za ta iya tarbiyyarsa, sai ‘yar uwarsa Sittun Rakab bintu Ali ita ce ta ɗauke shi, ta gina tarbiyyarsa ya zama abin da ya zama. Yawanci sai kaga wannan malamin babansa ya mutu, babarsa ce ta tsaya tsayin daka. To mu abu na farko da zaka fara zargin iyaye mata a yau shine wasu ba ma su san ma meye wajibin su ba, kuma in ma sun sani din ba su yi shirin da za su iya tarbiyyantar da ɗan ba. Wannan abu na farko kenan. Sai abu na biyu, da yawa a yau iyaye mata sun fifita wani abu da bai kai girman tarbiyyar ba, sun ƙyale tarbiyya a baya. Misali, harkar kasuwanci. Duk macen da ka taɓa ta ce ni ma jira ne, wai har gori ake wa namiji, ni ma dai Allah ya ban iko in fara kasuwancin nan da ake yi. Ki fara kuma ki ƙyale ƴaƴanki. Za a iya kasuwanci a kula da ƴaƴa, amma da yawa wallahi zaka ga wata in ta bunƙasa a kasuwancin, to abin da ya kamata ta yi wa ƴaƴan nata ba ta yi musu. Himmata da komai ya karkata akan kasuwanci. Wasu aiki, a sanadiyar aiki, yaro ko yarinya tun suna shekara 1 ba su saba da uwarsu ba, kuma ba ta tsanantawa wajen ganin yaya ake tarbiyyar 'ya'yan nasu. Kawai ita abin da take so dai za ta biya a riƙe mata 'ya'yanta. Ita ce kasuwa, In ka tambaye ta, to yanzu da zaki tafi kasuwar ya zaki da ba komai, ai dama ni ban saba tafiya da yaro, ba na goya yaro, ni aje yaro nake, kuma ta tunkawa a haka. Kaga kenan in ku har aka ga tarbiyyar yaro ta lalace, to an samu gap, an samu gibi na ɓangaren mahaifiyarsa. Sai kuma abin da ya zama annoba, ya zama epidemic, shine social media. Uwa ta aje yaro ta yi ta chatting da ƙawaye, ta shiga wannan group ɗin na girki, wannan in iya wannan take kenan, ta shiga wancan group ɗin na girki, ta shiga wancan group ɗin na gyaran aure, kuma ga gidanta akwai matsala. Wai ai ta chatting, ai ta chatting, a shiga Facebook, ita kaɗai tana da wajen social media sun kai biyar, tana Instagram, tana Telegram, tana Snapchat, tana WhatsApp, tana Facebook at the same time, kullum online. Wasu kuma karatu, tafiya makaranta a bar 'ya'ya. Ban ce duka waɗannan abubuwan ba su da kyau ba, amma dai suna cikin hanyoyin da suka shagalar da wasu iyaye matan, suka haifar da giɓin da ya janyo lalacewar tarbiyya. Sai abu na uku shine kasa fahimtar manufar tarbiyya. Wasu duk suna yin tarbiyyar 'ya'yan ne don su faranta wa mazajen. To ran da aka samu saɓani tsakaninta da mijin, sai ta ce ita ma wallahi daga cikin hanyoyin da za ta bi ta hukunta mijin sai ta saki tarbiyyar 'ya'ya. Kawai yaro sai zo, uba sai zo ya tarar da 'ya'yan ba su tafi makaranta ba. An aka ce me yasa wai baka dawo ka ce musu su tafi ba, wai laifin uban ya dawo ya shafi 'ya'yan. Ya ukhti, ba wai kina yi ne ai dan uban ya farin ciki ba, ke kina yi ne saboda Allah ya ce dole ki. A gurguje, daga cikin abubuwan da suka taimaka wajen lalacewar tarbiyya kuma ya zama akwai rawar da mata suke taka shine wadata. Zaka ga waɗansu matan yawan wadatar da ake da ita, hankalinsu ya fi karkata zuwa ga more rayuwa fiye da tarbiyya. A tafi Dubai, a tafi kaza, da kuma wata irin soyayya da ta ƙaru akan soyayyar da ya zama wajibi kai wa 'ya'yanka. Sai ya zanto wai yaro tunda baya son zuwa makaranta a rabu da shi mana. Ko kuma gashi ana bashi tarbiyya a makaranta, uwarta ta so shi a gaba ta zo ta yi wa malaman terere. Ga kuma yanzu mu talakawa zuciyarmu a kusa take, da me za mu ji? Da uwa ta zo ta yi mana terere za mu haɗu mu yi mitin mu ce mun sallami ɗan. Duk ma inda zai je ya je. Mu ma wannan kuskuren mu ne. Ya kamata mu tsaya mu ga cewa wani abin ba laifin ɗan ba ne, laifin iyayen ne. Akwai wanda ajiba rabbuka min qaumin yadkhuluna aljannata bisalasil, akwai wanda korarsa cin amanar al'umma ne, ko da iyayen nasu sun ƙi. Akan samu iyaye kafirai ma a je a san yadda za a yi dai 'ya'yan su zo su yi su zagin musuluncin ma suke, amma a kuma zo a bawa 'ya'yan tarbiyya. To wannan ma yana daga cikin abin da ya abin nan ya janyo matsala. Sai daga ciki kuma akwai koyi da wa'yansu, koyin da yake ba shi da tsari. Kawai kuna rayuwa a nan a Kano, amma sai ku ga yadda wasu suke rayuwa a Abuja. Ku ba 'yan Abuja ba ne, sai ku ɗauko irin tsarin Abuja sai ku ce wai kuma shi za ku ɗora wa 'ya'yanku. Akwai ɗan da in ka takura shi ba zai iya komai ba. To wai amma saboda wacce ɗanta da sassafe zai tafi naziri, in ya dawo zai tafi islamiyya, ko a can zai yi ni, in ya da ke ma sai ki ce wai bidarura ke ma haka ɗanki zai yi. In ba a tsaya an tantance ba za a iya samun matsala. Abu na ƙarshe a nan shine kafofin sadarwa, kamar musamman talabishin. Films ɗin da muke koya na cartoon, yanzu ka duba ga Tom and Jerry, ba abin da yake tarbiyyantar da 'ya'ya irin mugunta da yaudara da rashin tausayi. Ka gaya min yaron da ya taɓa koyan tarbiyya a Tom and Jerry. Don Allah akwai? Babu. Yawancin films na cartoon da ake kallo, galibi su masu yin fim ɗin akwai abin da suke so su sa mana, kuma yana shiga. Akwai cartoon ɗin na ko game ɗin da za ka ga an yi shi, wato kaga an fitar da sura da tsaraici na mata, kaga yaro ya saba da sura da tsaraici na mata. Abu na shida shine hanyoyin da za mu bi wajen shawo kan waɗannan matsaloli. To hanyoyin da yawa, amma zan taƙaita su. Hanya ta farko, addu'a. Addu'a ita ce makamin mumini. Ita kuma wannan addu'ar tun kafin ka haifi ɗan ma za ka fara roƙon Allah ya baka, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, rabbi habli minas salihin, Allah ka ban ‘ya'ya na gari. Sannan lokacin da ka samu cikin, aka samu cikin ɗan, A bi shi da addu'a, rabbi inni nazartu ma fi batni, inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Kun ji yadda take addu'a tun ɗan yana ciki. Sannan ana haifar ɗan a yi munna kuma a roƙi Allah. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'tu wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Sannan kuma sai ci gaba da ragowa addu'a, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Kar a saki wajen addu'a. In yara za su yi bacci a karanta musu u'idhukum bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq wa min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan duka addu'o'i ne da za su tsare yaro daga kashe dan ya zo ya taba su. Manzo Allah da ya koya sahabbansa addu'a Allahumma inni as'aluka fi'l alkhairat zuwa ƙarshe, ya ce ta'allamuha wahfazuha wa tadarasuha wa 'allimuha sibyanakum. Ku koya wa 'ya'yanku saboda ita ma alheri ce. Abu na biyu kuma shine ya kamata mu sake duba hanyoyin da muke koyan tarbiyya a ciki. Dole tarbiyya a Qur'ani da sunna ake koyanta, da kuma hanyoyin da suka jingina da Qur'ani da sunna, ko wata hikima ko kuma tajriba ta rayuwa wacce bata saba wa Qur'ani da sunna ba, ko a wajen wa aka same ta. Sannan na uku shine ya zama wajibi a dinga karɓar shawarar dattawa, musamman masu shekaru masu hankali, da malamai, da kuma waɗanda suke damuwa da al'amarin tarbiyya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya taimaka a da ‘ya'ya suka gyaru, saboda ba iyaye ne kaɗai suke yin tarbiyyar ba. In an ga wani abu ɗanki yana wani abu ko ‘yarki, za a zo a ba da shawara ko a kwaɓe shi. To ya zama wajibi a tsaya duk abin da ya dace a karɓa. Sannan na uku, na ƙarshe a nan shine akwai ƙungiyoyi da ofisoshi da hukumomi waɗanda suke kawai an yi su ne saboda irin waɗannan shawarwarin, kuma suna karɓar ƙorafe-ƙorafe kuma suna ba da shawarwari. Wasunsu, mafi yawansu ma a nan Najeriya, suna yi ne a kyauta, wasunsu kuma suna yi ne da kuɗi. Ya kamata a ce da ka haifi yaro da ya fara tasawa kai ta neman shawarar yadda za ka ɗora shi akan tarbiyya. An ce wani almajirin Ibn Hajar ya zo ya same shi, ya ce masa, ala gafarta malam, an haifa mani ɗa, ina so ka bani shawara a wace turba zan ɗora shi. Ya ce kwana nawa da haihuwarsa? Aka ce ai sati ɗaya kenan. Ya ce amma sai yanzu kake tambaya? Yanzu haka har ya yi kuka kuma kun yi masa wani abun. Ya ce to ai kun kusa ku makara. Ma'ana tun da wuri-wuri kenan ya kamata a ce ka san ma ya kamata ka yi da ɗanka. Kada sai ya lalace ne kuma kake so wai a gyara shi, a gyara shi ya zama mai kyau. To sai abu na bakwai na kusa da ƙarshe, wasu ƙa'idoji ne na daga cikin abubuwan da nake ji malamai suna faɗa, wasu kuma wanda muka koya, wasu kuma wanda muka karanta, wasu kuma ijtihadi ne yasa na fitar da su, na kawo su kaɗan kaman guda 10 wani abu, wanda kawai shawara ce. Abu na farko, ita tarbiyya aiki ne mai matuƙar wahala, don haka yana buƙatar ƙoƙari mai yawa. Kan wanda ya zaci cewa wai yana daga kwance da 'yar wayarta da komai za ta iya wa ɗa tarbiyya, wallahi sai kin tashi tsaye. Duk wanda zai yi jarabawa, in jaraba tana da wahala za ga yayi kwanan karatu kuma ya bi ta da addu'a. Na biyu, shi ɗa da kuke ganin sa kamar gona yake. Duk gonar da kaga ta yi kyau, to me ita bai yi bacci ba, sai da ya je ya shuka, ya gyara, ya tsare, sannan ya yi noma mai kyau. To haka zalika in kika ga ɗan wance ya haddace Ƙur'ani, ya iya hadisai, yana da kyakkyawar tarbiyya, kuma yana karatun zamani, kar ki ce Allah mu ma ya bawa ɗanmu kawai ki koma ki yi. A'a, sai kin bincika ya ake yi dan ki yi. In kin samu matsala akan wani daga cikin ƴaƴanki, to ki yi nazari me ya haifar da wannan matsala kuma ya za a yi a gyara ta. Na uku, ba yanda za a yi a ci nasara a tarbiyya sai Allah ya ba da sa'a. Domin da ƙoƙari da nagarta ce ke sa a ci nasara, da ɗan Annabi Nuhu bai kafirce ba. To amma ya kafirce duk da ƙoƙarin, har yana kafirin ma Annabi Nuhu ca yake cewa irkan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Amma duk da haka Allah ya ƙaddara cewa ba zai imani da shi ba. To don haka kullum Mu roƙi Allah ya taimake mu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Sannan kada mutum yayi tarbiyya saboda yana sa ran ya samu sakamako. Ta ce, a to wallahi gwanda in rene su yanzu, in gaba na girma su za su gina min gida su kai ni Maka. A'a, ba wannan ne dalilin tarbiyya ba. Wannan riba kafa ce, kura ta taki kwaɗo. Ko da ba su yi miki haka ba, za ki iya yin tarbiyyantar da su. In Allah ya talakawa ne kuma fa. Ita tarbiyya ana yin ta ne saboda haƙƙi ne na Allah, haƙƙin ɗa ne da Allah ya ɗora shi akan iyaye. Sannan abu na gaba shine duk wanda ya bi hanyar da ake bi wajen tarbiyya ya iya bakin ƙoƙarinsa, to ya sauke nauyinsa. Ko da Allah ya ƙaddara ɗan ya lalace, to ranar alƙiyama Allah ba zai tuhume shi da cin amana ba. Kuma ba a ce maka wai dole dan ka yi ƙoƙari dole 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 sai ɗanka ya zama yadda kake so ba, musamman a zamanin yanzu. Za ka ga ‘ya ta fito daga gidan addini, amma ba addinin ne a zuciyarta ba. To wannan akwai ƙaddara, ba laifin iyaye, su dai sun sauke iya nauyin da Allah ya ɗora musu. Sannan abu na gaba shine laisa dhakaru kal untha. Da yawa daga cikin kuskuren da wasu iyayen suke yi, in suna da 'ya'ya maza da mata, to duk tarbiyya iri ɗaya suke masu. A'a, akwai Allah ya gina zuciyar mace daban da zuciyar namiji, kamar yadda jikin mace daban jikin namiji daban. To dole a yi nazari a ga ya ake tarbiyyar mace, ya ake tarbiyyar namiji. In 'ya'yanki duk maza ne sai Allah ya baki mace, to dinga bin waɗanda kika sun ci nasara a tarbiyyar mata. Wai kuwa yarinya mace me ake mata ne ta zama mustaqima, ta zama akan daidai? In 'ya'yanki duk mata ne kika samu namiji, to dinga tambaya in mutum yana da ɗa namiji ya kamata yayi. Insha Allah da tambaya zaki samu nasara. Sannan abu na gaba shine laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. A dinga karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin tarbiyyar da ya bawa sahabbansa da tarbiyyar da sahabbansa suka koya suka bawa duniya ita ce mafi sauƙin hanyar da za a iya isa zuwa ga mafita. Sannan abu na gaba shine mu sani cewa mu guji saɓani tsakanin uwa da uba, domin da yawa saɓani yakan yi tasiri mummuna akan tarbiyyar 'ya'ya, sawa'un an gani ko ba a gani ba. Babban matsalar da saɓani yake haifarwa shine in kuka yi saɓani a gaban yaro, to sai ya ji akwai wanda yake so akwai wanda baya so. Da wuya a yi saɓani a gaban yaro ya ji duk yana son ku. La'alla in uwar tafi baki, tafi iya makirci, ya ji haushin uban. Yana nan yana jin haushin uban, kuma shaiɗan yana taya shi yana ƙara ciyar da abin gaba, sai ya zanto wataƙila ma sai ya fassara uban a matsayin maƙiyinsa, sai ya zama ba zai fa'idantu da abin da yake wajen uban ba, kuma sai ya janyo kansa fushin Allah da rashin albarka. In ya girma kuma ya gane ashe yaudarar uban kike, sai kuma ya dawo kanki, sai ya zama yayi bawan bawan. To don haka duk yanda za ku yi, ku yi ƙoƙari in kun samu saɓani, ku san yadda za ku kyautata saɓanin ya zama ya tsaya a iyakanku, kada tasirinsa ya cutar da 'ya'yanku. Sannan ba sharaɗi ba ne kowane ɗa sai ya zama irin iyayensa. Za ki ga ke biki iya magana ba, amma kin haifi 'yar da tafi kowa iya magana. To kake ce to ni ba ni da ƙwaƙwalwa, ita ma na san haka za ta taso, ba sai na sha wahala ba. A'a, yi ƙoƙari da ke sauke nauyin ki, wataƙila tafi ki ƙwaƙwalwa. Ni wallahi a yarintata na yi abubuwa na son zuciya, na sassaɓa wa Allah, daga baya na shiryu. Na san duk ƙoƙarin da zan ma, an ce ma in dai kai sai an maka, in jiwa wa ya gaya maka? Wannan magana ya kamata mu shafe ta daga cikin zuciyarmu. In ma dai ana faɗarta, to ana faɗarta ne a babi na tsoratarwa, ko kuma an haɗa wani babin da wani babin ne. Na'am, aljaza'u min jinsil amal, amma kuma afuwar Ubangiji da suturarsa tana nan. Mutum nawa ne suka fara rayuwarsu a kafirai, suka yi duk abin da suka yi, kuma suka girma Allah ya tserar da 'ya'yansu. Saboda ka koda ka yi kuskure a baya, in kai dai abin da ba a so kar ka zauna a cikin kuskuren. In ka zauna a cikin kuskuren, to wayan shi'u nashi'ul fityani minna ala ma kana awwadahu abuhu. Amma dai wai dan kayi a baya, wallahi zaka iya ƴaƴanka su tsira. Nawa ne kuma ba su yi a bayan ba ƴaƴansu suka yi? Tuba ga Allah, roƙi Allah, yi tawassuli da tuban nan naka, Allah ya gyara maka, sai Allah ya gyara maka. Sannan mu sani cewa tarbiyya kamar tuƙi ne na jirgi.
Idan jirgin ruwa ko mota ma ko jirgin sama, in ya zanto akwai matuƙa sama da ɗaya, yanzu kana driving sai wani yana kusa da kai, kai kana so kai can, shi kuma ya ce can za ka yi, ba wuya ba ku samu matsala ba. In jirgin ruwa ne, wannan yana tura, yana jan ruwan can, wancan yana jan can, ruwan ba zai yi tafiya ba. Dole yana da kyau a samu daidaito wajen ba da tarbiyya tsakanin makaranta da gida da iyaye. Ba zai yi makaranta tana bayarwa, gida kuma ana rusawa ba. Ya za a yi ana gini wani yana rushewa kuma gini ya zama ya cika? Ba zai yi ba, kamar yadda masu magana suke faɗa. Sannan mu sani cewa uwa da uba kowa yana da nauyin da Allah ya ɗora masa, amma ba sharaɗi ne cewa wai dole kowa shi zai sauke nauyin ba. Zai yiwu uban wata maslahar taku ta rayuwa ta sa ba zai iya zama ya ba da wannan nauyin nasa ba. To ya kamata ku yi ta'awun, in kin sauke naki nauyin tunda ya rufe muku wancan mas'alar, ki kuma sauke nauyinsa shi ma. A'a, ta yiwu yana da wani rauni da zai gaza wajen sauke wannan nauyin, ke sai ki sauke. Kai ma kuma uba in ya zama uwar ce ta gaza, da akwai da yawa yanzu misali inda zaka ɗauki misalin mu, akwai wanda a cikin mu nan shine yake tabbatar da komai ya zama normal a gida, ya kakkashe fitilu, ya rufe gida. Aikin waye wannan? Aikin miji ne ko aikin mata? To akwai mijin da da ya dawo zuwa yake ya kwanta, matar ita za ta tabbatar da yara kowa ya bacci, ta yi musu addu'a, ta kashe fitilu, ta rufe gida, ta kulle gate, ta yi komai. Amma za ga asali akwai wanda a al'adance aikinsa ne, amma saboda ta'awun da fahimtar juna ba ma a yin ƙididdiga a ce to tun da wane ya ƙi, ni dai na gama iyanawa. Dan in kika yi naki kika bar na uban bai ba, lalacewa kuma ɓangaren ki in ya gyaru, ɓangaren sa in ya lalace, to cutuwar ke ma za ki cutu.